Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Wannan sauyi da aka kawo a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, ganin yadda mutane da dama sun sha cewa Prince Bello yana matuƙar burge su kuma yana matuƙar yin abin da ya dace a cikin role ɗin da aka sa shi a cikin shirin Gidan Sarauta. To katsam dai darakta ya cire wato Prince Bello wanda kuka fi sani da Umar M. Sharif. Yanzu an kawo wani sabon Prince Bello wanda kuka fi sani da shahararren jarumin nan na cikin shirin Labarina, wanda kuka fi sanin shi da Al'amin Mai Nasara, inda shi ne ya maye gurbin Umar M. Sharif. Ko me yasa, ko meye dalilin da ya sa darakta ya cire shahararren wannan jarumi mai suna Umar M. Sharif? To masu sauraro, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin tattaunawar da aka yi da daraktan wannan fim ɗin mai suna Ali Nuhu. Ya yi matuƙar gamsar da mutane a wajen jawabi na dalilin da ya sa aka cire Umar M. Sharif aka kawo Sadiq Sani Sadiq, inda babu shakka mutane da dama dai sun san cewa Sadiq Sani Sadiq zai yi matuƙar abubuwan da ya dace har ma ya fi M. Sharif, sabida mutane sun san waye Sadiq Sani Sadiq, inda yana hawa role kamar dai yadda Ali Nuhu yake hawa kowane role yake burge shi kuma yake burge 'yan kallo. Haka ma Sadiq Sani Sadiq kowane acting aka bashi yana yin ƙoƙarinsa daidai da abin da zai ja hankalin jama'a da kuma masu kallon wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. To masu sauraro, kafin mu shiga wannan tattaunawar tamu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin ku ji irin abubuwan da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda za ku ji mu ɗauke da sabuwar sanarwa ta kan cewa an canza Prince Bello an kawo wani sabon Prince Bello wanda kuka fi sani da Umar M. Sharif. To an canza shi zuwa ga Sadiq Sani Sadiq wanda zai hau role ɗin da Umar M. Sharif ya fita daga ciki. Shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, shin kun yarda da wannan canjin da aka kawo? Shin Sadiq Sani Sadiq zai yi abin da ya dace a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, ko kuma dai ba zai yi abin da Umar M. Sharif ya yi ba? To a cikinsu dai za mu ga wanne ɗan kallo zai yi mana comment da liking a kansa. Shin mun a shirye muke domin mu karɓi ra'ayoyinku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan canji da aka samu a cikin wannan ƙayataccen shiri na?